Subhanahu wata'ala ya yi mana bayani cewa idan aka samu al'umma biyu suna yaƙi, to wajibi a kanku, wajibul kifa'i, in ba a manta ba na faɗi wannan, wajibin da wani yake ɗaukewa wani, wajibi a kanku kuma su sulhu. Idan duk kuka bar su suna ta yi, minal mu'minina kuma aka ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, wajibi a yi musu sulhu. Amma idan ɗaya ta ƙetare iyaka ta ƙi sulhu, to a jawo a yaƙe ta sai ta yadda da sulhu, ta yadda da zaman lafiya. Allah subhanahu wata'ala nuna mana cewa musulmi ne kawai ‘yan uwan juna, musulmi ne kawai ‘yan uwan juna. Sannan Allah subhanahu wata'ala, ina ganin za mu tashi
gaba kaɗan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم واتقوا الله لعلكم ترحمون. يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم، ولا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن، ولا تلمزوا أنفسكم ولا تنابزوا بالألقاب، بئس الاسم الفسوق بعد الإيمان، ومن لم يتب فأولئك هم الظالمون.
نعم.
يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن إن بعض الظن إثم، ولا تجسسوا ولا يغتب بعضكم بعضا، أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه، واتقوا الله إن الله تواب رحيم.
Na'am. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya yi mana hani, la yasakhar qaumun min qaumin, kar kowa ya yi wa kowa izgili, ya faɗa na maza daban na mata daban, kowa an hana shi. Sannan ya ce mana wala talmizu anfusakum, kar ku aibunta juna, wala tanabazu bil alqab, kar ku jefi junanku da mugun laƙabi. A cikin shari tanabazu din ba a sa wa zayun ɗan ba, a shari sai ku sa mata wala tanabazu zu. Bi'sa lismul fusuq ba'da liman, shi ma bi'sa lismul fusuq ana wasu ba a sa 'ya'yan kafin ɗin ba, alfusuqu a sharhi kenan. Allah ya ce duk wanda bai tuba ba to irinsu su ne azzalimai. Fa ulaika humuz zalimun, waɗannan su ne azzalimai. Zalunci ko dai ka zalunci kanka, Allah kiyaye mu, ko kuma ka zalunci Ubangiji subhanahu wata'ala, ka ɗauki haƙƙinsa ka baiwa wani. Dama shine zalunci, ƙwace haƙƙin wani ka baiwa wani, ka ɗauki haƙƙin Allah ka baiwa ɗan adam.
Zalunci ne, ko kuma ka zalunci ɗan adam ɗan uwanka. Bayan Allah subhanahu wata'ala ya mana wannan bayani, kuma mun karanta ukhuwa islamiyya wacce take nuna mana cewa dole ne a yi sulhu in ana rikici. A wani hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, idhal taqal muslimani bi sayfayhima fal qatil wal maqtul fi an-nar. Qila ya rasul Allah, hadha al qatil fama balu al maqtul? Qal innahu harisun ala qatl sahibihi. Muttafaqun alayh. Idan mutane biyu, wannan ya ɗau makami, wannan ma ya ɗau makami, to dukansu sun shiga wuta. Musulmai biyu, muminai biyu suka kama yaƙi, yaƙi marar dalili a shari'a, yaƙi marar dalili a shari'a, kuma yaƙi marar ta'awili a shari'a. Dole ka faɗi wannan don ka tare abin da ya faru tsakanin sahabbai. Su dukansu kowa neman gaskiya yake yi, yana da madogara. Shine aka ce daga cikin wajibai alkafu an ma shajara bainahum. In ka karanta matsalar Muawiya da matsalar Ali ibn Abi Talib tsakaninsu radiyallahu anhuma, in baka yi sa'a ba sai ka riƙa aibinta ɗaya. To kar a yadda a yi wannan, a ce dukkansu kowa yana da tawilinsa na yin wannan abin da ya yi. Ina fata ana ganewa. Wannan ita ce fahimtar Ahlus sunna. Amma in shi'a to so idan suka samu sayyidina Muawiya ibn Abi Sufyan suka dinga zagi ƙarara, suke ambatan sunansa. Na taɓa ji da kunne na wannan guda biyu suna waƙa suna ce Allah tsine wa Umayyawa, wani Banu Umayya gaba ɗinsu. Ji ba? To wannan fahimta ce karkatacciya da ta bar hanya madaidaiciya. Saboda haka wanda suka yi yaƙi babu dalili, babu tawili karɓaɓɓe, da su ake, kowa na wuta. Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, ya Rasulullah, hadha alqatilu, lalle mun san wannan da yayi kisan kai kam yana da laifi. Wa man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa a'adda lahu 'adhaban 'azima. Wanda ya kashe mumini da gangan, Allah ya tsine masa, ya yi fushi da shi, zai shiga wuta. Mun san wannan. To amma shi kuma wanda aka kashe mai nasa? Ita shi ma yana kwaɗayin ya kashe ɗayan ne, sa'a ce bai yi ba, mummunan niyyarsa ta jawo masa wannan. Ina fata an gane jama'a. Innamal a'malu binniyat, innahu harisun ala qatl sahibihi. Muttafaqun ala Imam al-Bukhari da Imam Muslim sun ruwaito wannan hadisin. Allah subhanahu wata'ala ya ce, ya ayyuhal ladina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann, ku nisanci da yawa daga cikin zato, mugun zato. Inna ba'd adh-dhanni ithm, sashen zato zunubi ne. Jama'a, an ce dukkan zato? Sashen zato zunubi ne. Ina zaton dai wane da na ga yayi can haka, in ba sha'a ba ana azumi ɓuya yayi ya sha ruwa. Ina zaton da ya bi wancan layin Gidan su Magajiya ya shiga. Ina zaton wane baya lura da sallah sosai. Ina zaton wane yana cin riba. Ina zaton wane yana zina. Ina zaton wane yana cin hanci. Ina zaton wane baya kyautata wa mahaifansa. Sashe kenan ko? Amma ina zaton wane yana yin nafiloli cikin dare. Ina zaton wane karatun Ƙur'ani da yake yi kullum wata sai ya sauka, na ga alamu. Ina zaton wane yana kyautata wa 'yan uwa, don na ga yana ta sayan kayayyaki, ban saba ganin haka ba, wataƙila zai raba wa 'yan uwa ne da abokan arziki da makwabta. Zato, jama'a, zato ne wannan ko tabbas ne? To saboda haka sashen zato zunubi ne, sashen zato kuma me? Alkhairi ne. Inna ba'd adh-dhanni ithmun. Sashen zato zunubi ne. Mu'thimun, mu'thim ismul fa'il, mai sanya zunubi, mu'thim mai sanyawa a yi zunubi ne. Wa huwa ka zanni su'i bi ahli khairi, kaman ka yi mummunan zato ga mutanen alheri. Irin misalin da na bayar, min almu'minina, daga cikin muminai, wa huwa kathirun, yana da yawa irinsa, bi khilafihi bil fusaqi minhum, sabanin kai mugun zato ga fasikai. Fasiki nan kai mugun zato a kansa ba komai. Jama'a, fasiki wanda ya fi saba fasikanci a fili, watakila ya zo yana faɗa da bakinsa ya yi kaza yau, to yin kazan kuma damuwa ne. Ina fata an gane. To wannan shi ba laifi ba ne don ka ce ina zaton yana kaza. Don me? Watakila an sha kama shi yana yi, watakila ya sha faɗa da bakinsa, saboda haka baya cikin waɗanda in an ce ya yi kaza ba laifi. Jama'a, mun gane wannan? Shi yasa Imamun Nawawi rahimahullahu ta'ala da ya mana ta'arifin ƙazafi ya ce ramyul mukallafi hurran musliman aqilan afifa. Me ƙazaf? Shine mukallafi ya jefi ɗa da mugun aiki. Ina zaton ya yi zina, ina zaton wannan ba ɗan halal ba ne, ina zaton kaza, mugun aiki dai. Kun gane? Kuma ya zama hurran musliman aqilan afifa, aqilan afifa, mai hankali kuma kamamme. Kenan wannan ta'arifi shine yadda kenan in ka yi wa mai wannan sifa ƙazafi, nan ne za a yi maka bulala 80. Don ka yi wa mahaukaci ƙazafi ba bulala 80. Don ka yi wa wanda ba musulmi ba, ba bulala 80, sai dai wani horo daban. Don ka yi wa wanda ba kamamme ba, wanda yake faɗa da kansa shi da yake yin kaza ma, ya ambato irin wannan aikin. Misali ya ce shi da yake zina ma, shi da yake kaza ma, sai wata ran kace gafara mazinaci. Me yasa ka faɗa haka? Ka taɓa ji ya faɗa da kansa, ko an taɓa kama shi ko baka ji ya tuba ba? To idan ka ce masa mazinaci tunda ya taɓa faɗa da bakinsa, ko an taɓa kama shi bai tuba ba, to ba za a yi maka bulala 80 ba, sai lokacin da ka yi wa afif. Allah sa kun gane. Shine Allah subhanahu wataala ya ce walazina yarmuna almusanati, almusanat katangaggiya, a wani wurin ghafilat. Ghafilat kamammiyar da bata tarab kana daga mummunan aiki sai kyakkyawa.
Shine ghafilat. Jama'a, mun gane ko mu gane ba? Amma wanda ya yi wannan ƙazafin, duk da ba za a yi masa bulala 80 ba, akwai horon da alƙali ya ga ya dace ya yi masa, ba iyaka, gwargwadon yadda alkali zai hana irin wannan. Amma dai babu bulala 80 a kan mai ƙazafi sai lokacin da ya yi wa musulmi ɗa kamamme mai hankali, sai lokacin da ya yi wa wannan ƙazafi ya cancanci a yi masa bulala 80. Amin. Allah sa kun gane karatun nan. To sannan ya ce maka afala ithma fihi, idan mutum dama fasiki ne, ba ismi akan wanda ya masa kazafin. Fi nahwi ma yazharu minhum.
Wanda ya masa zato.
Wanda ya masa mugun zato. Fala ithma fihi fi nahwi ma yazharu minhum, gwargwadon abin da yake bayyana a gare su. Wala tajassasu, kar ku bibiyi sa ido ake ce ko shine sa'idawa. Sa'idawa ba kyau. Wala tattabi'u auratil muslimina, kar ku bibi al'auran musulmai, ka ce tunda na ga yayi nan haka, bari in bi shi, watakila kaza zai yi, watakila kaza zai je, yana neman laifi. Ba a yin haka. Wala yaghtab ba'dukum ba'da, kar sashen ku ya ci naman sashi. Ghiba. Mun gane jama'a? Ai la yadhkuruhu bi shay'in yakrahuhu wa in kana fihi, kar ya ambace shi da mummunan aiki ko da yana aikata wannan aikin. Shine malamai suka yi ta'arifin giba bisa bayanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam: atadaruna mal ghiba? Kun san me ghiba? Qalu Allahu wa rasuluhu a'lam. Sahabbai suka ce da Allah da manzansa su suka sani, wasu su ne mafiya sani. Qal, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zikruka akhaka bima yakrahu, zikruka akhaka bima yakrahu, ka ambaci dan uwanka da abin da yake kyama, shine giba. Kila sai aka ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama: afara'aita in kana fi akhi ma aqul? Ba ni ba mu labari mana, idan dan uwan nawa abin da na faɗa masa ɗin da yake ƙi ya aikata, akwai abin a jikinsa ya aikata. Qala wa in kana fihi ma taqul faqad ghtabtahu. Ai shine giban, idan ka faɗi abin da yake aikatawa kayi gibarsa. Wa in lam yakun fihi ma taqul faqad bahatta. Idan kuma bai aikata abin ba ka faɗa ka ce ya aikata, to buhutani ne wannan, shine yanke na hakika. Imam Muslim ya rawaito wannan hadisi. Bai halatta don mutum yana laifi ka je ka faɗa wa wani. Me za ka yi? Ai so kake ya bar laifin ko? Inda da gaske ne, to ka je ka same shi, ce na zo ne don in maka nasiha bisa aiki kaza da kaza da kaza da kake yi. A nan idan kana da kyakkyawan zaton cewa in ka faɗa masa zai saurare ka, idan kuma baka zaton zai saurare ka, ka faɗa wanda kake tsammani zai saurare shi: wane yana kaza kaza, ina ga in ka faɗa masa la'alla zai bari. Wannan ba cin nama ba ne. Shi yasa malamai suka ce i'lam anna al-ghibata tubahu li gharadin sahihin shar'iyyin. Giba ta halatta a wani manufa ta shari'a, la yumkinu al-wusul ilayhi illa biha, wanda ba dama a kai ga wannan nasarar sai an yi wannan gibar. Lisittati asbab, a wurare guda shida. A wurare guda nawa?
Shida.
Guda shida. Na ɗaya, at-tazallum. At-tazallum Shine kaiwa ƙara a wurin wanda kake tsammanin zai kwato maka haƙƙinka. Wane ya zalunce ka, ka je ka samu wanda zai iya kwato maka haƙƙinka, ka ce wane ya zalunce ni. Ai ka faɗi laifin wani a gun wani ko?
Ƙwarai kuwa.
To ya halatta kai haka dan a kwato maka haƙƙinka. Shine at-tazallum, neman kwato haƙƙi daga azzalimi. Na biyu, al-isti'anatu ala taghyiril munkar. Ka nemi taimako don juya abin ƙi. Kayi kayi bai yi ba, kamar yadda muka ba da misali ɗazu. Ka samu wani ka ce ina fata wane in kai masa magana zai bar abu kaza da yake yi, to ka nemi taimako a wurinsa ya yi wannan aiki. Ai ka faɗa masa laifin wani ko? To ba ka yi laifi ba. Na uku, al-istifta'u, fatawa. Wani zai je gun mufti. Ai an san bambanci tsakanin mufti da alƙadi ko? Al-mufti shine wanda za ka je ka tambaye shi hukunci, ya faɗa maka hukunci, ya shiru da bakinsa, ka tashi ka tafi abinka, ko ka yadda ko baka yadda ba. Shine mufti. Alƙadi shine wanda zai ce ga hukunci kaza kuma dole ka yi, ma'al ilzam. Dole in hukunci ne alkali ya yi, dole a bi. Amma mufti fatawa yake amsawa kawai. Jama'a mun gane? Ka je ka samu mufti ka ce kai babana ya yi mun kaza, ina ga ya zalunce ni, mata ta yi mun kaza, mata ta yi mun, ko matarsa can, babansa can, ya ce babansa ya yi masa kaza, iya gaza ya zalunce shi, matarsa ta yi masa kaza, yana ga ta zalunce shi, dan uwansa ya yi masa kaza, yana ga ya zalunce shi. Ya ayyuhal mufti, ina ga suna da haƙƙin su mun wannan abin a shari'a ko ba su da haƙƙi? Ai ya faɗi laifin ɗan uwansa a gun mufti, to bai yi laifi ba, yana neman fatawa ne. Ka san wani ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce babansa ya zalunce shi, ya ƙwace masa dukiyarsa. Haka ne ko ba haka ba ne? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce mai anta wa maluka li abika, da kai da dukiyarka duka na babanka ne. Da kai da kayan duk mallakar wuya ne. Saboda haka kayan ɗa na uba ne, amma kayan uba ba na ɗa ba ne.
Sai bashi.
Me yasa? Saboda kana da 'ya'ya da yawa, watakila kana da ubanni ma da yawa. Ba ya ishe ka wannan amsar ba, ko ba ta isa ba? Wani ya ce to ni ya za a ce kayana nasa amma kuma nasa kuma ba nawa ba? Sai a ce to uban naka guda nawa ne? Sai ka ce ɗaya ne. To shi kuma 'ya'yansa guda nawa ne? A ce 20 ne. Kaga daga nan ma kun bambanta ko ba ku bambanta ba? Ina fata an gane. To ka yi haka kana neman shin zai iya yin abin da ya yin, don baka san hukuncin ba, ka faɗa wa mufti, baka yi laifi ba. Kun gane jama'a? Sannan na huɗu, tahdhirul muslimina min ash-sharri wa nasihatihim, tsoratar da musulmi daga sharri da musu nasiha. Kamar yaya? Kaga mai ƙoƙarin ilimi yana ɗaukar littafi kullum, yana zuwa gun ɗan bidi'a da mai ɗariƙa mai shirka, yana ɗaukar ilimi. Wataƙila bai sani ba, ya ce kai a ina kake ɗaukar karatu? Ya ce a gun wancan ɗan bidi'a. Sai ya ce wai ka san kuwa yana ɓadda mutane ko baka sani ba? Ce a to ban sani ba. Ce ina tabbatar maka dallun ne mudil, bacacce ne mai batarwa. In ya ji haka zai guje shi ko ba zai guje shi ba? Ai ka faɗi laifin wancan mutumi a gaban wannan ko? To baka yi laifi ba. Don me?
Don kana tsoratar da mutum kare shiga sharri. Na biyar, an yakuna mujahiran bi fisqihi aw bid'atihi kal mujahiri bi shirbil khamr, wanda yake bayyana laifi a fili, baya tsoron wani ya sani. Ka san kowa da irin yanayinsa. Idan kaga mutum yana laifi yana ɗan ɓuya, har yanzu da ɗan imanin. Idan ya riga ya ƙuna sosai, baya tsoron ƙauri. Wacce wane ya ƙuna baya tsoron ƙauli, karin magana ne. To wannan sai ya ta bayyana laifi a fili. Ba ga wasu sun zo shan giya akan tebur ake fitowa a ƙofar kantin giyar, akan teburi, akan layi, kowa da kwalabarsa yana tsiyaya yana sha. A ana yi, ana yi alaji ka je inda giya take a banza ga ta nan, dama yar banza ce ta. Amma wani sai ya ɓuya, ko ba haka ba? Taba wannan wani ba zai so ka ga yana shan taba ba. Da yawa suna shan taba amma ba sa nunawa.
In sun ganka sai su ɓoye.
Wani zai shiga, wani na ga wanda yake shiga bayan ɗaki ya sha taba. Dama in ya shiga bayan ɗaki to kar ka shiga sai an jima. Duk ya turara wurin. Kuna ji jama'a? To kaga wanda zai riƙa ɗan boyewa har yanzu akwai yadda damuwar aiko. To mai bayyanawa ka faɗa wa mutane don ya daina. Kayi kayi yaƙi ce to yanzu wannan ya fi ƙarfi na, bari nemo mutane su taimake ni. Jama'a ka san, jama'a kun san abin da wani yake aikatawa? A ba mu sani ba. To kaza kaza ne, mu taru mai masa nasiha, ni ya gagare ni. Ka faɗa wa mutane laifinsa ko baka faɗa ba? To baka da laifi. Na shida, a tarif, sanin mutum. Idan mutum sifarsa tana da naƙasu, ko wurin tafiya, ko wurin gani, ko wurin ji, ko wurin kaza, ka ce wane gwame ne, gwaman nan da nake wane ce wannan wane ce gwaman nan. To gwame abu ne mai kyau, ka faɗa amma baka faɗa don cin mutuncinsa ba, don a gane shi. Na ce maka wane ce wane mai ido ɗayan nan, ai shi. To ai ka faɗi mummunan abu a kansa kuma ka faɗa wa wani, to ba ka da laifi matuƙar ka faɗa ne don a gane shi, da sauransu da sauransu. Waɗannan su ne wurare guda shida da malaman sunna suka yi bayani cewa ba ka da laifi. A Sheikh Kamaluddin Ibn Abi Sharaf rahimahullahu ta'ala ya waƙe su a cikin baiti guda biyu. Alaqadahu laysa bi ghibatin fi sittatin mutazallimun muta'arrifin wa muhadhiri wa mujahirin fil fisqi thamma sa'ili wa man ista'ana ala izalati munkiri. Waɗannan su ne guda shida da Sheikh Kamaluddin ya waƙe su a cikin wannan baitoci guda biyu. Jama'a mun gane wannan karatu ko ba mu gane ba?
Mun gane.
Yawwa, to mu je gaba.
Ayuhibbu ahadukum.
Ayuhibbu ahadukum, shin ɗayanku yana so an ya'kula lahama akhihi maitan, ya ci naman ɗan uwansa a mace? Maitan mafi yawa maitan shine gawa, amma mayyitu shine mai rai da zai mutu. Innaka mayyitun wa innahum Mayyitun.
mayyitun.
Saboda haka wani bawan Allah yana waƙe wannan, ya ce ya sa'ili an tafsiri maitin wa mayyitin, fa haka min tafsiriha in kunta ta'aqilu, wa man kana za ruhin fa dhaka mayyitun, wa man kana za ruhin fa dhaka mayyitun, wa mal maitu illa man ila al-qabri yuhmalu.
Wa mal maitu illa man ila al-qabri yuhmalu. Ya mai tambaya ta akan bambanci tsakanin maitu da mayitu, ga fassarar in kana da hankali. Kai yayi zafi abin ko? Wa haka min tafsir in kunta ta'qilu. Wa man kana za ruhin fa zaka mayitun. Mai rai shine mayitu.
Na'am. Na'am.
Wa mal maitu, ba kowa ne maitu ba, illa man ila al-qabri yuhmalu, sai wanda aka ɗauke zuwa kabari shine maitu.
Na'am.
Daga shine nace mafi yawa. Kun gane jama'a?
Na'am.
To ya ce bi takhfif maitan wa quriya bi tashdid mayitan ay yuhissu bihi. Idan maitu ne wanda ya riga ya mutu kenan zai ci namansa a mace. Idan mayitu ne zai ci namansa, ɗan uwansa ne ɗan adam gashi nan mai rai. Allah sa kun gane jama'a.
Ƙwarai kuwa.
Akwai wanda za a iya yi fakarihtumu, sai ku kyamaci hakan. Ce jama'a gawa ne ya mutu, a zo a raba naman a yi watanda, kowa ya kai gida. Ko kuma gawa ne da ransa a zo a yanka a rarraba. Fakarihtumu, sai ku kyamaci hakan. Faghtiyabuhu fi hayatihi, to ka ci namansa ka yi raɗarsa a raye, ka akali lahmihi ba'da mamate, kaman ka ci namansa ne bayan mutuwa.
Na'am.
Wa qad arada alaikum, wato hakika Allah ya bijirar muku athaniya, Allah ya bijirar muku da na biyun. Fakaritumuhu, kuka ki. Fa akrihul awwala, to ku ki na farkon mutum an ce maka za ka iya cin naman ɗan uwanka a mace, ka ce a to wannan na biyu ne. Na farkon shine za ka iya yi wa mutum giba. Na farko za ka iya mutum giba, ka ce za ka iya. Kuna ji? Sai aka ce to anya kuwa ka san matsayin giba, kamar fa ka ci namansa ne a mace. Sai ka ce wai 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 haka take? Aka ce eh. Ta ba zan iya ba. To tunda ba za ka iya wannan ba, to ka ki ta farkon ma. Allah sa kun gane karatun na malam.
Mun gane.
Wattaqullah, ku ji tsoron Allah, ai iqabahu, ku ji tsoron azabar Allah, fil ightiyabi, a wurin yin giba, bi an tatubu minhu, ku tuba daga giba. Inna Allah tawwabun, Allah mai karɓar tuba ne, ay qabilu tawbatat ta'ibina, qabilu tawbatit ta'ibina, Allah mai karɓan tuban masu tuba ne, rahim bihim, Allah mai rahama ne gare su, Allah ya mana rahama. Walamma kana tafakhuru bil ansabi, yayin da alfahari da nasaba, mu ne ƴaƴan suwa ne, mu ne ƴaƴan gari kaza, mu ne ƴaƴan ƙasa kaza, mu ne ƴaƴan layi kaza, mu ne ƴaƴan gida kaza. Wa takafuru bil amwal, da kuma alfahari da dukiya, takafur, saboda Allah ya baka da yawa, alhakumut takafur.
Wa takasurun fil amwali wal awlad.
Yawa shine. Wal izdira'u bil fuqara'i, da kuma kaskanta fakirai. Yace anattabi'uka anu'minu bika wattaba'aka arzaluna, anu'minu bika wattaba'aka al-arzaluna laka. Yanzu za mu yi imani da kai, wattaba'aka arzaluna.
Illa alladhina hum aradiluna.
Wancan ma imani ne.
Ra'ayi.
A kaskantattu suna bin ka kuma mu yi imani da kai mu manyan mutane. Haba, sai dai ka kore su, ka kori kaskantattun nan, sai mu zo mu haɗu a gunka, mu ne manya. Amma mu zo suna wari muna kusa da su, ina mun wuce nan. Shi kuma al'adar addini da shari'a mafi yawa fuƙara'u da masakinu da marasa mulki su suka fi karɓa da wuri. Amma mai mulki, amma mai dukiya, sai an yi fama, mafi yawa sai an yi fama. An gane ko? Ya ce waɗannan yashtariku fi halmuminuna wa ghairuhum, Wannan abubuwan da aka ambata da alfahari da dukiya da daraja da alfahari da nasaba, masu muminai suna yi, waɗanda ba muminai ba suna yi. Wa huwa da'u bani Adam al'udal, cutar ɗan adam ce ƙanjamau, cutar ɗan adam ƙanjamau.
Anjama.
Almardul udal, shi wanda baya warkewa, kamar hamaqa, alhamaqa
Wal gabawa.
wal ghabawa. Likulli da'in dawa'un yustatabbu bihi illa al-ghabawatu a'ayat man yudawiha. Likulli da'in dawa'un yustatabbu bihi, kowane ciwo yana magani, yana da maganin da ake yi masa magani.
Na'am.
Illa al-hamaqatu ko gabawatu a wasu, sai dai wauta. Ayat man yudawiha, wauta ta gajiyar da mai mata magani, ta ki warkewa.
Na'am.
Eh.
Da safaha.
Amma ahmaqu ya fi gabiyu, ahmaqu. Eh, shi kuma wannan ya fi safihu.
Na'am.
Kuna ji? Sauƙi sauƙin wauta.
Tar.
Ya ƙulu safihu na ala Allah shaɗaɗa.
Shatata.
Kun gane jama'a? Wa inna ma madaru dawa'ihi at-taqwa. Tunda ciwo ne kanjamau, ciwon da baya warkewa, menene maganinsa? At-taqwa, tsoron Allah. Li'anna al-jami'a min Adam, domin kowa ɗan Adamu ne. Wanda zaka yi alfahari da nasaba, ka yi tsalle man ka dire ka ce kai ba ɗan Adamu ba ne, ka ce kai ka wuce nan. Ya ce to ɗan waye kai? Ɗan aljani ko ɗan akuya ko ɗan mala'ika? Ba ka isa ba, kai ɗan Adamu ne. Wa Hawa, da nan Hawa'u. Wa innamal fadlu bi taqwa, falala da tsoron Allah take. A wani wanda zai ce shine ɗan asali, saura kuma ba 'yan asali ba ne. Jama'a, muna gane karatun nan ko ba ma ganewa?
Muna gane.
Da neman asali na nasaba, lallai Allah ya fifita wasu akan wasu, amma me aka hana? Alfahari da abin. Eh, ai a ƙa'idar shari'a a wurin aure ana son kafa'a. Kafa'a, kafa'a akwai ta tilas, akwai ta ba tilas ba. Kafa'a ta tilas, dole miji musulmi, mata musulma, dole. Mata mai tsoron Allah, miji mai tsoron Allah, dole. Amma yar mai kuɗi da talaka, wannan ba dole ne sai an kiyaye ba, a yi auren, amma zai sha wuya. Kaga wannan kafa'a ɗin ba tilas ba ce, amma ana son ta tafi kawo zaman lafiya. Kana talaka fitik, ka ce yar mai martabawa ne, kuma ba ka da kwabo, ko ba ka ba jama'a? Akwai tafawuti ko babu tafawuti? Akwai tafawuti, amma shari'a ba ta hana ba. Don Larabawa, Bilal ya auri kanuwar Abdulrahman ibn Auf, sarkin kuɗi kuma Balarabe. Shi kuma Bilal bawan da aka yanta, bakin fata. Kaga ashe ba haram ba ne ko? To amma idan imani ya ratsa kowa tsakanin miji da matar, zaman lafiya za a yi da yardar Allah. Amma a irin yanayinmu na yau, ka shiga gidan da ya fi ƙarfinka, kai ma ka san gidan ya fi ƙarfinka, ƙwarya ta bi ƙwarya, ƙwarya ta bi ƙwarya.
Gaskiya.
Akwai sosai da soyayya sosai ko? Sosai sosai, wacce babu saɓani da zai zo.
Babu ita.
Wani ya shiga ya fito ko ya zauna ciki?
Son ka in kashe.
Cewa to da ba sani ba suka bashi?
A'a, wai kafin.
Oho, kafin a yi auren ne. To kaga, to ai kaga ya huta. Allah ya huta, sai ya ce bari in da ba shi da hankali yanzu zai yi hankali, sai ya je nemi daidai da shi. Ko ba haka ba ne? Kowa Allah ya ba shi dama ya auri wadda ta yadda da shi. Amma wal mansusu alaihi annal abdal muslima kufu'un lil hurra al arabiyya. Haka askari a babin aure ya ce wal mansusu alaihi, abin da nassi ya zo, annal abdal muslima, bawa musulmi, bawa musulmi kufu'un ya dace da alhurra al'arabiyya, ya balarabiya. A musulunce ya halatta inda da imani mai ƙarfi ba za ta yi masa gori ba. Amma in babu wannan, idan ta zangada masa gori, na zama ranar ba zai kwana a gidan ba, ko ɗaya ko ba za ta kwana a gidan ba ita. Mun gane jama'a? Shi wallahu ta'ala a'lam, shi askari yana ce mansusu alaihi, malamai suna ishara da qauluhu ta'ala: ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum inna Allaha alimun khabir. Shine mansusu alaihi. Mansusu alaihi ba wanda yafi wani sai da tsoron Allah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Akwai tambaya? Na'am, bismillah. Wa alaikum assalam. Sauƙi, sauƙin yi, sauƙin yi. Honorable Adamu Yakubu yana cewa wannan zunubi na ghiba yana cikin kaba'ir kuma yana cikin laifin da aka fi yawan aikatawa. Ya ce manya da yara, mata da maza, malamai da almajirai, da sarakuna da fukara'u, da kowa da kowa da talakawa. Ya ce wace shawara ce? Ba abin da ya fi wa'azin. A yi ta wa'azi a kai shi ne abu na farko. Abu na biyu, in dai kaga mutum ana kawo masa gulma, to hukuncinsu ɗaya da mai faɗar. Da baya karɓa da ba za a kawo ba. Mun taɓa yin samina a nan, aka bani layi mai kama da wannan. Na ba da shawara na ce idan an kawo maka gulma, domin gulma tana haddasa yaƙi. Wane ya ce maka kaza, ya aikata maka kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, daga nan za ka kulla da shi. In ba sa'a ba, tun daga ku biyu sai ya zama faɗan al'umma. To na ce idan mutum ya kawo maka gulmar wani, sai ka ce a to ya yi kyau, ya yi kyau, zauna da Allah ina zuwa, bari in buga masa waya. Shi wanda kace ya zage ni din, wanda kace ya zage ni, bari in buga masa waya. Yar wani da Allah ina son ganin ka yanzu a ofis ko a wuri kaza ko a kasuwa ko a ina. Zo gani na zo. Yawwa, to malam ka ce wani ya zage ni, gashi ya zo. Ka maimaita abin da ka faɗa ɗazu. Kuna ji? In dai ba za ka iya yin haka ba, to kai ma ɗan gulma ne, so kake a kawo maka. In dai ba za ka iya yin haka ba, kai ma ɗan gulman ne. Don idan kai haka sau uku, ina tsamman ka rabu da 'yan gulma.
Ya gama.
A yi ɗaya ita tab. Wannan dai dole za a tashi da fahimtar juna. In ma ya ce na zage shi ɗin, to mene maka ka zage ni? Ko kai ɓata ni? Za a daidaita dai a wurin in Allah yadda.
To idan aka labari ya bazu ce tab ka san yadda wani yake yi, to wallahi kar ka kai masa gulma. In ka yadda ka kai masa gulma, wala sai ya haɗa ku. Za a daina wannan, ba shawara da ta wuce wannan. A yi wa'azi kuma a ci gaba da jarraba irin wannan. Amin. Na tambaya ta gaba.
Assalamu alaikum. Neman addu'a ne na ɗaya daga cikin ɗalibai da ya samu karuwa, Honorable Babangida.
Wa alaikumussalam. Eh to, gaskiya yana zuciyata sai ka riga ka faɗa. Akwai mutanenmu da Allah ya ba su matsayi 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 da muka je mitin aka dinga faɗa muka cike da farin ciki. Wasu sun samu kansiloli, wasu sun samu membobi a wasu hukumomi. To daga cikin wanda Allah ya ba wa matsayi a wani board na nursing school shine Malam Babangida, Honorable Babangida na faɗa da muke tare da shi a nan, ɗaya daga cikin mu, ɗaya daga cikin masu sauraron wannan karatu. To muna addu'a bayan mun yi tsakaninmu da Allah, to muna ƙarawa Allah ya ba shi nasara, Allah ya taimaka da riƙo mai kyau, ya amfane shi duniya da lahira, da shi da dukkan waɗanda Allah ya ba su kowane irin matsayi. Muna musu addu'a Allah ya taimaka, Allah ya sa su riƙe matsayin da Allah ya ba su da amana, da cika alkawari, da yin gaskiya.
Amin.
Allah ya raba su da sharri na 'yan gulma.
Amin.
Ko ba shi muke ba yanzu?
Ƙwarai kuwa, gaskiya ne.
Don 'yan gulma
Da mahasada.
za su haɗa gabas da yamma, kudu da arewa, kwatsam sai ga tarzoma ta tashi. Allah ya raba su da 'yan hasada masu cin gyaran Allah.
Tarka shi.
Eh, ɗan hasada ai ce yake ci Allah bai iya ba, bari ya ci gyaran Allah.
Ban magana.
Akwai wanda ya sai ci gyaran Allah ne?
Ba abu.
Allah ya ajiye wannan abun a nan, ka ce kai ba a nan Allah zai ajiye ba, kai shi bai iya ba, sai a baka ka ajiye in za ka iya.
Ba ne kai.
Shi kenan, ita ce hasada, ba wani abu sai wannan. Saboda haka a taya su da addu'o'i duk inda suke, Allah ya musu gudunmuwa, Allah ya riƙa musu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم إنا.